A yau damuwa, stress da depression sun zama ruwan dare a tsakanin matasanmu. Wasu saboda rashin aikin yi, wasu kuwa saboda matsalolin da suke samu a cikin soyayya, wasu kuma saboda rashin samun kulawa daga iyaye ko al'umma. Wannan babbar matsala ce da ke shafar hankali, zuciya, har ma da lafiyar jikinmu. Dalilan da kan iya kawo ciwon damuwa wato depression sun haɗa da rashin aikin yi, matsin lamba daga iyaye ko al'umma, ko kuwa rashin samun soyayyar gaskiya, kwatanta kanka da waɗanda suka fi ka, rashin yadda da ƙaddara ko jarabawar da Allah ya yi wa bawa. Amma fa duk da irin waɗannan dalilan da kan kawo damuwa ko tashin hankali a cikin rayuwar matasa, akwai hanyoyin da za mu bi domin rage tasirinsu mu kuma tabbatar da cewa bai lalata rayuwarmu gaba ɗaya ba. Kada mu ji kunya wajen yin magana da abokai na gari, iyaye ko malamai. Idan damuwa ta yi yawa, magana tana rage nauyin damuwa a cikin zuciya. Rayuwa fa cike take da jarabawa, amma idan muka dogara ga Allah, muka yarda da ƙaddara, zuciya za ta samu salama da nutsuwa. Mu guji kwatanta kanmu da wasu, mu daina kallon nasarar wasu muna raina namu ƙoƙarin. Kowane bawa fa da tasa ƙaddarar, mu yarda da kanmu a yanda muke, sai rayuwar ta yi mana daɗi. Mu ringa motsa jiki, mu daina takura kanmu a waje ɗaya, muna shiga cikin jama'a, muna wasa da walwala. Mu dinga shiga cikin jama'a ana yin wasa da dariya da mu, muna cin abinci mai kyau, muna yin bacci yanda ya kamata. Wa'innan suna rage damuwa da tashin hankali. Idan mun kasance muna cikin damuwa, mu ringa mayar da hankalinmu akan koyon sabon abu ko koyon sana'o'i masu amfani. Wannan yana iya zama hanyar fita daga damuwa zuwa nasara. Akwai fa abu guda ɗaya da bai kamata mu manta da shi ba, shine lafiyar ƙwaƙwalwarmu. Wannan yana da muhimmanci kamar lafiyar jikinmu. Idan jiki na buƙatar abinci da ruwa domin ya zauna lafiya, zuciya ma fa tana buƙatar kulawa da nutsuwa. Saboda haka idan muka ga alamun damuwa ko depression, kada mu tsaya wasa, mu tashi mu nemi taimako, mu kuma nemi shawara, mu yarda cewa wannan ba laifi ba ne, ba kuma rauni ba ne. A duniyar matasa mu ne ginshiƙin rayuwa. Idan muka bar damuwa ta zauna mana a zuciya, to fa gobenmu zai yi rauni. Amma kuwa idan muka tashi tsaye, muka jure, muka ninka ƙoƙarinmu, muka kuma dogara ga Allah, tabbas gobenmu za ta yi kyau fiye da yau. Masu kallo, damuwa da tashin hankali matsaloli ne da kan addabi matasa a wannan zamani. Amma kuwa abu mafi muhimmanci shine mu gane ba mu kaɗai ne ke fuskantar su ba. Mu taimaka wa junanmu wajen ba da shawarwari masu kyau, mu nemi mafita a wajen Allah. Rayuwa fa bata tsaya akan ƙalubale ba, akwai gobe mai kyau da haske idan muka tashi muka jajirce. Ina ƙarfafawa kowane matashi da yake kallon mu a wannan lokaci ya fara da ɗan ƙaramin mataki daga yau. Ka ɗauki lokaci ka zauna da kanka, ka fahimci darajar kanka, ka kuma gode da irin baiwar da Ubangiji Allah ya baka. Wannan fa ita ce asalin hanyar fita daga damuwa, ka yarda da kanka, ka kuma yi ƙoƙarin inganta kanka a hankali. Wannan shine darasinmu na yau a cikin shirin Duniyar Matasa tare da ni Rama Baba Ahmad. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar ku ta Bakandamiya TV. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com.